To ai ɗan ɗariƙa kowa ya san wannan ba masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, masu cuwa-cuwa ne da Annabi.
An yi haka musulmi a ce baya son.
Ba ƙauna ba ce, ai akwai me ƙauna. Wallahi tallahi billahi duk wani ɗan ɗariƙa ya san ɗan izala Ahlus sunna sun fi shi san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai mu ba ma bige, ba ma ɗauko haƙƙin manzon Allah mu ba wa shehunan mu, duk ba ma ba munkarin da ya kai shirka da bid'a, to sai mu ƙyale su. Ba munkarin da ya kai zagin sahabbai da rena Qur'ani, sai mu ƙyale. Ba munkarin da ya kai rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rena sunnarsa, sai mu ci za mu haɗa kai da kai akan wannan. Duk wanda yake son a zo a haɗa kai, ai duk cikin mu kowa ya yarda da Qur'ani, cikakken littafi ne. Kowa ya yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah baya furuci da son zuciya. Kowa ya yarda da sahabbai yan aljanna ne. To mu zo mu haɗa kai akan Qur'ani da hadisi, akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. In wannan ne mun yarda da shi, za mu haɗa kai da kowa akan wannan. Amma wannan ya je ya ɗauko shirkarsa, wannan ya ɗauko bid'arsa, wannan ya ɗauko zaluncinsa, wannan ya ɗauko rashin mutunci, ya ce mu zo mu haɗa wannan, to ba mu a ciki. Kowa so yake a rufa kowa asiri. Su yan ɗariƙa Kadiriya da Tijjani ai da faɗa suke, sun yi faɗa ma akan kabadu da sadalu. Amma zuwan izala ya sa suka haɗe don su yaƙi izala. To ba su iya ba, sai suka haɗe da 'yan shi'a don su yaƙi izala, su ma ba su iya ba, yanzu kuma sun haɗu da 'yan ƙalaƙato. To roƙon da nake musu ko kuma tsoron da nake je musu, ko kuma tanas je su haɗu da kiristoci su ce da a zo a yi maganin izala. Mun gamsu da abin da shura ta yi. Dama abin da ya kamata shine a nemo malam a yi masa tambayoyin da ya kamata da suke ganin cewa in ya amsa shikenan bai yi laifi ba, in ko bai amsa ba shikenan ya yi laifi. Malam Lawan sun mai tambayoyi, dukkan tambaya yakan yi bayani, yakan ba da littafi, wanda mutanen gari da sauran malamai da sauran mutanen gari sai suka fahimci cewa Malam Lawan ya bayar da cikakkiyar amsa ga su wannan kwamiti na shura, wanda da ƙarshe kuma za a bayar da wannan report zuwa ga gwamnati, ita gwamnati sai ta ga me ya kamata ta yi. To amma waɗansu daga cikinsu saboda abin da suke so amma Lawan bai yi ba, saboda su kawai abin da suke so, saboda Malam Lawan yana karanta Jawahirul Ma'ani yana magana a kansu, a kama shi kawai a garkame shi, ko ya yi laifi ko bai yi laifi ba. Wanda kuma kaga ita Najeriya guri ne da yake da doka da ka'idoji, wanda daga cikin ka'idojin da gwamnati ta so ta bi shine ta haɗa shi da shura, kuma ta haɗa shi da shura, alhamdulillah an samu abin da ake buƙata. Saboda hatta waɗansu daga cikin wanda suka zauna a matsayin shura ɗin za ga suna cewa eh, ba wannan amsar da ya bayar muke so ya bayar ba, yanzu muna magana ne akan uslubi. Wanda kuma ya tabbata Malam Lawan bai ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, bai yi mummunan ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka su yanzu suna kallon abin da ta ɓangaren gaba da kiyayya, suna gaba da izala, suna kiyayya da izala, suna gaba da Malam, suna kiyayya ga Malam. Wannan shi da dalilin su na furta waɗannan maganganu, wanda har yanzu ita kwamitin shura ina jin bata rubuta report ta ba gwamna ba. Kaga jira ake a ga mai ta rubuta, mai ta ba gwamna, amma bai kamata a ce wanda ya zo dan ya akalanci kuma sai zai yanke hukunci akan bukatarsa ba. Domin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam suke karewa, yanzu akwai wani yaro Junaidu a Bauchi ya kamanta manzon Allah da damo, kaga ya kamanta shi da dabba kenan. Akwai Alkarmawi, kila wancan zaka ce ba a Kano ba ne, to akwai Alkarmawi ya faɗa ya ce idan kaga katon raƙumi a mafarki to wannan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, haka ya faɗa. Wanda kuma kaga mafarki da raƙumi, masu wato faɗan fasara mafarki suna mafi yawa suna cewa wannan fasara da wato mafarki da mafarki da raƙumi ba abin arziki ba ne. Su suna da damar su irin waɗannan abubuwan, amma me yasa shi mallam bari a yi ƙoƙari a laƙa masa misalin ma da suke cewa yayi bai yi ba. Kuma in za mu duba, mu dubi magabata. Mallam ya karanta wani littafi na As-Sakhawi, wani tafsirul Qur'an al-Azim. A ciki da ya zo karsa a kissa Annabi Shu'aib a cikin suratul A'raf, ai yayi magana akan cewa wasu suna cewa iya daga cikin mu'jizar Annabi Shu'aib shine da makaho ne zama mai ido, ya zo ya makance zama mai ido. Imamu Sakawi sai yake cewa wannan duk mai rauni ne, kuma wannan ba mu'jiza ba ne, domin hakan yana faruwa ga gama garin musulmi, kuma hakan yana faruwa ga arna. Wannan abin da Imamu Sakawi kila ka ce shine abin da Malam Lawan Triumph, kuma ina tabbatarwa Imamu Sakawi duk ya fi malaman shuran nan ilimi, kuma malaman zamanin sa ba su ce masa ya faɗa abin da ba daidai ba. To amma idan ana kinka kana faɗa ruwa za a ce ka da ƙura. To wannan shine abin da yake bin Malam Lawan.
Me yasa kuke zargin cewa malaman ɗariƙa da irin wannan ƙungiyoyi kamar suna nuna ƙiyayya a gare ku?
Ba zargi ba ne, tabbas ce.
Ta yaya?
Yawa, dalili shine kai ne yanzu kana da jama'a mutane miliyan 1, sai wani ya zo yana kira yana kira sai ya ƙwace ma 600 700. To in ba ka ji tsoron Allah ba, Ba za ka taɓa yadda ka zauna lafiya da wannan mutumin ba. Da haka za ga cewa da yawan sun shigo ga nasu sun yi. In ana so ka faɗi abubuwan da aka yi wanda na saɓawa na zagin Annabi sallama da zagin Allah, su a cikin su yake. Abdul Inyas a cikin su yake, yaron can na Sharifai a cikin su yake, duka Annabi suka taɓa. Abdul Jabbar a cikin su yake, wanda kotu ta yi convicting sa a matsayin mutumin da ya taɓa darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A cikin su ne waƙa ce Shehu Barhama Allah ne. A cikin su wani aboci ya ce wa Annabi ɗan ƙanƙanin bawa. A cikin su wani zo ce salatin da Annabi sallama ya koyar a ƙasa yake, salatul fati ce a sama. A cikin su ne zo ya fi magana salatin tunajjina, ya ce ya fi salatin da Annabi ya koyar da bakinsa, har ma ya ce a cikin salatin da Annabi ya koyar akwai tauye darajar Annabi. Kaga yana tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi. Amma duk wannan ba su buɗe baki sun yi magana sun ce an yi ba daidai ba, saboda me? Yan ɗariƙa ne suka yi. To kaga me ya jawo naka yi abu ka ƙin magana bayan Allah ya kunu kawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. Kai adalci a kanka da iyayenka da danginka. Kuma Allah ya ce in za ka yi magana wa idza qultum fa'dilu. Amma tare da wannan sai ga duk abu yana tasowa na yan izala, to a nan tashin hankalin su yake, a nan rigima su take. To wannan yana tabbatar da irin kiyayya da suke mana, kuma dole za su ki mu saboda mu mun zo ne muna sadar da mutane kai tsaye zuwa Qur'ani da hadisi. Su kuma sun zo ne suna koya wa mutane biye-biye da kuma waɗansu abubuwa ba su dace ba. Annabi ya kawo abu a ce ga wani ɗariƙa ya fi nasa, su ce ma salatul fati dai ta take Qur'ani sau 6,000. Na san ko kai mai saurana baka yarda da wannan ba, amma suna faɗa. To mu kuma ka ce ba mu yarda da wannan ba. Abin da za yi, Allah ya ce, Annabi ya ce, sahabbai sun ce, tabi'ai sun ce, wannan shine addini. To akan wannan suke gaba da mu, kuma ba za su daina ba.
Suna ganin kamar ku daga Izala a yadda suke son ma'aiki bai kai kwatankwacin yadda kuke so ba, amma sun ce kuna fakewa da tauhidi, ya abin yake?
To ai ɗan ɗariƙa kowa ya san wannan ba masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, masu cuwa-cuwa ne da Annabi.
An yi haka musulmi a ce ba ya son.
Ba ƙauna ba ce, ai akwai me ƙauna? Ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, malamai suka ce ka tabbatar da cewa Annabi Muhammad Manzon Allah ne, ka tabbatar da wannan, to kana buƙatar abubuwa guda huɗu. Na farko, ta'atuhu fi ma amar, kai manzon Allah da'a abin da ya umarni, su ko ba sa bi. Tasdiquhu fi ma akhbar, ka gaskata shi a cikin abin da ya ba da labari, suna soke waɗansu daga cikin hadisansa. Wajtinabu ma naha anhu wa zajar, duk abin da manzon Allah ya hana ya razanar, ka nisance shi. Iya daga cikin abin da manzon Allah sallama ya razanar, ya tsaye wato ya hana, shine bid'a. Dan ya ce fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar. Manzon Allah ya hana bid'a, baya son bid'a. Amma su kuma duk abin da za su yi bid'a. Bid'a shine ka kirkiro wani abu a cikin addini ka ce za a samu lada bayan Annabi bai koyar da shi ba. Sannan daga wannan, wa Allah yi ubadallahu illa bima shara'a, kar ka bautata wa Allah da komai sai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta. Su ku da yawa daga cikin ibadunsu manzo Allah bai san da su ba. Yanzu
Yanzu akwai abin da suka kirkiro?
A to ga da yawa.
Kamar
Salatul fati kirkira ce, maulidi kirkira ne, maukibi kirkira ne, salatin tunajjina kirkira ne, a farki aka same shi. Zikiri ka zo ka sa kyalle ka kewaye shi kana yi da murya ɗaya, bid'a ce.
Ambaton Allah fa suka ce suna yi a zikiri.
Waye shugaban masu ambatan Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi to yayi mu yadda ya haka muke cewa ayi. Ai Allah shi ya ce wa ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Yaya manzon Allah ya zikiri? Za ga suna zikiri suna dukan ƙirji suna ihu, wannan ma bid'a ne. Dan Allah ya ce wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. To amma haka suke yin kayan su. To wannan bid'o'in muke so a daina. Shi kuma san Annabi shine in kana son sa za a ga kana mai da'a. Shi sa a Qur'ani aya ɗaya ce zaka danganta ta da so na Annabi. Kaf Qur'ani na kalamuci duk wani malamin Tijjaniya ko Kadiriya ya kawo ta biyu. Aya guda ɗaya ce, kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri Allahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Wannan ita ta tattara ma abubuwa guda bakwai: matanka, ƴaƴanka, danginka, gidanka, dukiyarka. In ka fi son sama da Allah da manzan Allah da jihadi a hanyar Allah, ka sha zama. Bayan wannan ba ayar da ta magana so ga manzan Allah sallallahu alaihi. Saboda me yasa? Saboda san nasa in kana son sa a zuciya, to da'ar da kake masa ce take bayyanar da kana son sa. Shi yasa aya sama da 33 a Qur'ani ta ce wa manzan Allah da'a, a su kuma ba sa yi.
Da yawan zagan su ba su da gemu, da yawan zagan sun take wando, manzala bai koyar da wannan ba. Da yawan zaga suna zikiri, suna dukan jiki, suna ihu, manzala bai koyar da wannan ba. Duka wannan biɗa ne.
Kamar maganar gemu, Masussuka ya zargin dama kuna zargin ko kuna so a kama shi ne wai dan bai da gemu.
Waya Masussuka?
Malam Yahaya Masussuka.
Wannan yaron mai tatsi ne? Eh, yaron mai tatsi ne. Inda Masussuka ne na dutsen ma. Wannan yaron mai tatsi ne ai.
To saboda bai da gemu sai ku sai a
Na ruwan da bai da gemu. Shi kaɗai ne bai da gemu? Mutane da yawa ba su da gemu. Amma dai rashin barin gemu ko kore sunna ne. Akwai wani hadisi dan malamai suna cewa hadisi ne da'ifi. Manzo Allah kafin ya kira waɗansu mutane daga la ilaha illa sai da ya kira su zuwa ga tsaye da gemu. Kuma duk annaba suna da gemu. Kuma shi Masussuka, inda Masussukan da na sani ne, wannan ɗan Kala Kato ɗan tatsi ne. To in dai shi ne, shi ya ce da Qur'ani kaɗai yadda. Wallahi idan har shura za ta yanke hukunci ne na adalci akan tattaunawar da aka yi da mallam, mun tabbatar mallam bai yi kuma ba abin da za a masa, kuma za mu yadda da wannan hukuncin kuma mun san adalci akai. Amma idan aka je aka canja sakamako, to wannan kuma ba za mu yadda da shi ba. Da haka mallam ya ba su ansa, waɗanda suka taso da fuffuka a cikin su ya kore su, dan wani malami ya fito bai ma san sakawi guda biyu ba ne, wannan mallam ya ba shi gara. Wani ya taso da fuffuka, aka ce in muƙabala za ka yi da yaran nan sai a baka, daga nan ya shiru. Wani kuma ya kasa magana a gurin, sai daga baya zo yana shiga rediyo na barbabiya. To kaga wannan bayan sun ga gaskiya ne kuma suka zo suna ɗaukan wannan mataki.
Amma matasan Tijjaniya da suka shigar da ƙara sun yi zargin cewa gwamnatin Kano, kalaman da kuka yi cewa mutane su fita su yi rajista akan alamun ko kuna so ku kawo sauyi ko ku ƙi ƙauracewa zaɓen gwamnati, shi yasa aka muku wannan kamar shigo hukunci da kuke buƙata, su shi yasa ba su gamsu da shi ba.
To ai gwamnatin Kano, na farko dai rigimar su da gwamnatin Kano ne, abu na farko kenan. Abu na biyu kuma mu da muka ce a fito a rijista, ni na faɗa. Ni kuma ban ce ba za a zaɓi gwamnatin Kano ba.
Ya kamar barazana kuka
Abin da muka ce za mu yi amfani da ƙuri'un mu zaɓi wanda zai kare addini. Sannan kuma su zo su ce ba su yarda ba, ai da wani abu aka yi ne wanda ba su gani ba. Mallam nan tambayoyi aka je aka shiryo masa na fitar hankali, ya tattale su, ya zo ya bayar da ansa. Ko su in samarin Tijjaniya in za su kalli yadda aka tattauna sun tabbatar mallam ya ba da ansa. Me yasa wasu suke fita? Ai da yawa suna shiga media su ce su sun bar ɗariƙa daga yau. Tunda dama zargin da aka Tunda abin da aka malam Lawan ƙarya ne.
Sanadiyar wannan zama?
Ko jiya na tafi zan je karatu, wani kira ne ce malam yasa ya ce ni ɗan Tijjaniya ne. Yace kuma na duba wannan abin da aka ce malam ya ni ban ga inda ya kamanta manzo Allah sallama da dabba ko ya kamanta shi da arna ba. Wannan abin sharri ne, ko malam ya zo ya ba da ansa, da haka ni daga yau na daina Tijjaniya. Abin da ya ga min kenan.
Ba kuma barazanar da kuka yi wa gwamnati ba ne?
Mu mun isa barazana da gwamnati? Wannan tafi ƙarfin kwafa.
Su sun yi zargin barazana kuka, shi sa su ma suka ce.
To ai inda suka haka sai dai inda su gidada ne, amma ita gwamnati ai ikon Allah ne, ko mulki a hannun Allah yake. Yanzu idan duk ɗan izalan Najeriya za su yi ƙuri'a, idan Allah bai yi cewa za su iya kayar da gwamnati ba ta kayi ba. In kuma Allah ya za ta faɗi ko ba su za ta faɗi, saboda Allah yana da ƙa'ida ta kulli Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Allah ke ba da mulki kuma shi yake karbewa. Da haka mu ba wai gwamnatin Kano muka yi barazana ba, a'a, yan ɗariƙar da suke ganin ba mu da yawa, wanda mun san in dai mutane za a duba to sai dai a fi mu a shiga cikin mutanen gari a ce an fi mu yawa. Amma da za a ce tsantsan yan ɗariƙa su ware, tsantsar Ahlus sunna su ware, ina tabbatar ma mun fi su yawa. Kuma bari in gaya ma wani samfur.
Kano fa?
Kwarai kwa, da mutanen gari suke haɗuwa, ko mutanen garin sun fara gane cewa su yan cuwa-cuwa ne yanzu, domin in ba cuwa-cuwa ba za ka ɗora mutumin laifin da bai ba. Kuma kamar ma wani statistics gane, masallacin mu na juma'a ya fi nasu yawa, kuma an fi cika namu. Mun fi su makarantun islamiyya na mata, mun fi su tahfiz da makarantar islamiyya ta matasa, mun fi su masallacin kamsu salawat. To idan ka tattara tsantsan ire-iren mu, za ga cewa muna da yawan da za mu iya kawo sauyi a ko ina muke son mu kawo sauyi. Da za ka duba kamar nazari, da Kadiriya da Tijjaniya da Shi'a da Kalakato yanzu gaba ɗaya sun haɗa kanmu, kuma ina tabbatar ma sai mun yi nasara a kansu, domin wa'annan ba abin da suke aiki da shi sai biɗa, wa'annan guda biyu. Tabbas duk mutumin da bai yarda da hadisin manzo Allah sallama yake rushe hadisin manzo Allah arne ne. Duk mutumin da bai yarda da cika alqur'ani ba yake zagin sahabbai ya kafirta su, to shi ma arne ne. To don haka da dan biɗa da arne ya haɗu a waje ɗaya, ga ahli sunna mai lafiyayyen tauhidi, mai lafiyayyen biyayya ga manzo Allah sallama, ka san shi ma za a yi nasara.
Malam Triumph a karatuttukansa yana yawan shigo da sha'ani na siyasa, ko kai tsaye yana nuna wani abu wanda ya shafi siyasa. Ku ne kusan shugabanni a wannan ƙungiya ta Izala. Me yasa ne ba a cika jin kuna tsawatarwa da malaman ku wajen cewa in sun hau mambari su riƙa tsarkake harshen su wajen abin da ya shafi siyasa ba?
To ai Iya daga cikin gidadanci a ce malami ba zai magana siyasa ba. Saboda section 40 na 1999 constitution ya ba duk ɗan Najeriya dama ya yi siyasa, ya kafa tasa ko ya haɗu da wasu su yi. A matsayinsa na ɗan Najeriya, wane ne ya hana shi ya je ya siyasa? In ka ce malam bai kamata ya siyasa ba saboda demokaratiya ce, to kai ma a matsayinka na musulmi bai kamata kai ba. Su ma sauran musulmin da suke bai kamata su ba, da Kwankwaso da Shekarau da Abdullahi Ganduje duk bai kamata su siyasa ba saboda musulmai ne masu imani. In ko ya halatta su to ya halatta Malam Lawan ne.
Malam, yadda kalamansa suke fita kai tsaye ke taɓa wani ɓangaren na siyasa, wasu ke ganin bai kamata ba kasancewarsa na malamin addini wanda yake da kima da daraja a cikin al'umma.
So da yawa la'alla Malam Lawan wa'azi yake na gaba ɗaya, sai wani ya ɗauka ya yaɓa kansa. Amma dama yadda ya kamata shine ya zanto cewa in wannan ɓangaren yayi ba daidai ba ka faɗa, in wannan ɓangaren ma yayi ba daidai ba ka faɗa, in wannan ɓangaren yayi daidai ka yaba masa, in wannan ɓangaren yayi daidai ka yaba masa. Wannan haka ya kamata. La'alla Malam Lawan yana yin wa'azinsa ne sai wani ya ɗauka ya yaɓa ya ce da shi yake. To kaga ko mutum ya ɗauko abu ya ce da shi kake ko ba da shi kake ba, ai ba yadda zaka da shi.
Mun jiyo amanka kana yaba gwamnan Kano, wanda kuma a baya ake ganin kamar ka ɗan yi daga. Me ya ja hankali, ko kuma duk yana cikin irin yadda kuka fahimci kamar shura za ta yi muku abin da kuke so, shi yasa ka yaba mai?
A'a, ai ba wannan ba ne. Tun kafin rigimar Malam ta dawo, na je aikin hajji na dawo, na ga yadda gwamna ya tarere mutanen Kano. Sannan na biyu, na ga yadda gwamna ya taimaki tsofaffin kansiloli da gwamnatocin baya suka wuce ba su ba su haƙƙinsu ba saboda zalunci da rashin lura. Ina da daga aikin hajji ne ba mai akan wannan ayyuka. Ni ɗan da kake gani, na je ƙarƙashin kwamishinan addinai, na yi presenting paper akan gwaji na genotype da hepatitis da kuma HIV. Na gabatar da paper a gurin kuma na goyi bayan gwamnati. Ni iya daga cikin al'ada ta, an yi abin arziki zan faɗa, in an yi wanda ba na arziki kuma zan ja hankali. Shi sa za ga a rusau da aka yi, zai wahala ka samu wani da sunan malanta ya ja hankalin gwamnati sama da ni. Shi sa na fi kowa karɓar zagi. To balle Abba Kabir Yusuf, in ka kalle shi, wannan fahimta ta ce da ne masa daga nesa. Fahimta ta ce, na farko yana da mutunta mutane kuma yana karɓar gyara. Domin ba ko ba komai, wata rana ɗan Bello ya taɓa magana akan wata makaranta. Iya daga cikin abin da ya burge ni da shi, da ya ga wannan bai ce ɗan adawa ba ne, sai tashi je gani. Da ya je gani kuma sai ba da umarnin a gyara. To akan irin wannan dole ka rabawa Abba Kabir Yusuf a matsayinsa na gwamnan jihar Kano. Kuma ko yanzu na ga Abba daidai ba, zan ɗauki nambasa, zan yi mai nasiha. Yanzu misali, ka dubi mataimakin gwamna, ai ya fito ya magana ya ce harka Abdul Jabbar siyasa ce. Tunda ina da nambar shi, na mai text, na ce ranka daɗe, ka ji tsoron Allah saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Na ce ba zan yi magana ka a fili ba saboda ina da alaka da kai. Wasu irin alaka shine ina da wayarka da zan magana kafin ka zama mataimakin gwamna muna magana, bayan ka zama ba magana ko baka mun laifi ba, amma da abin da gani ba daidai ba zan tura maka. Kuma haka muke da shi. Da haka idan Abba ya abin arziki zan faɗa. Lokacin da ne magana akan Rusau, sai na magana akan gwamnatin baya da ta hana kansilolin zamanin ta kuɗi. Na ce wannan zalunci ne. Na haka ni ina yin bayanai na ne a hankali. In Abba yana yin abubuwan da nake gani masu kyau ne, kuma in ya ci gaba da yi zan ci gaba da yaba masa. Wannan ban ga wani aibi a ciki ba.
In ya kuskure ma za a fito
In ya kware ko in ya kuskure ma zan faɗa. In akwai wata hanyar da zan gaya mai ta sirri, a wannan hanyar zan gaya masa. In na rasa wannan hanyar, to sai in fito a fili, na san media za ta kai masa. Kuma dama mu Ahlus Sunna wal Jama'a, kowa ya san ba ma rigima, ba ma tashin hankali, sai dai a zage mu, a ci mutuncin mu, a wulaƙanta mu. Amma kullum abin da nake gaya wa ƴan uwa, abin da Allah yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah, Allah na ba shi haƙuri. Abin da suke gaya ma mara kyau iya damun ka, amma ka sani a zuciyarsu ba ƙaryata ka suke ba, sun san kai manzon Allah, jayayya kawai suke. Wallahi tallahi billahi, duk wani ɗan ɗariƙa ya san ɗan Izala Ahlus Sunna sun fi shi san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai mu ba ma biki, ba ma ɗauko haƙƙin manzon Allah mu ba wa shehunan mu, duk ba ma wannan. To da haka izalar nan da ke gani, a 1978 izala ta fito, sunna ku dama tana nan, amma da'awar izala ta fito 1978. Wani malamin yake gaya mana, ya ce da mutanen brigade, unguwa uku, Ɗorayi, ina ne, ba su a ƙirga su da yan yatsu ba. Amma yanzu kalle da muka yi kakaki a Kano, mun fi kowa masallaci, mun fi kowa jama'a, mun fi kowa karantarwa. Mutane sun fi ɗaukan karatun mu su karu akan karatun su waɗannan a yan ɗariƙar da ake magana akai. To da haka za mu ci muna ba mutane su yi haƙuri, su yi juriya. In suka yi haƙuri suka yi juriya, tabbas za mu yi nasara. Kuma mu ne akan nasara tun daga 1978 har zuwa yau, kuma har zuwa ranar alkiyama da izinin Allah mu ne za mu yi nasara akan ka'idar Allah maɗaukin sarki.
Ba in suna ganin abin da malam ya yi kuskure ne, ka ba su haƙuri saboda ya zama kamar da na ƙirji saboda zaman lafiya da
A ai ba wani haƙuri da za a ba su. Malam bai yi laifi ba. Kwamitin shura ya zauna da shi, Malam ya kare kansa.
Ni ba haƙuri zan ba su ba, nasiha zan musu. Su ji tsoron Allah, su sani cewa dukkan abin da suke yi Allah ya san zuciyar kowa, ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Da abin da ke cikin zukata Allah ya sani. Na sani dukkan sun san malam bai taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To kada kiyayya, Allah ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kiyayyar da suke malam da sunna kar ta sa suke mai adalci, sai adalci shi ya kusa da tsoron Allah. Tunda bai yi ba su yadda bai yi ba, a ƙyale a ci gaba, nan gaba in yi sai su kama shi su hukunta shi. Amma mutum bai yi laifi ba. A ni ba daga cikin mutanen da suke ganin ya kamata a kama Masussuka. Abin da nake so shi ne a tattauna, sannan gwamnati ta sa a samu lokaci a yi muƙabala da shi akan wannan mummunar fahimta tasa. Amma zancen kama shi ni bana goyon bayan a ce bai kama shi ba ne. Amma a tattauna, yana takamar ya san Qur'ani, yadda ya je tsangaya haka muka je tsangaya, yadda iya harji haka muka iya harji, yadda yake ganin ba ayar da ba zai kawo ba haka mu muna ganin ba ayar da ba za mu kawo ba. Da haka abin da za a yi a tattauna da shi ya gamsu cewa akan bata yake, duk da na san zai wahala ya gamsu, domin ɗan adam yana da wani abu, idan da'awarsa ta zama ita ce hanyar cin abincinsa to zai wahala ga ya bar wannan da'awar kuma muninta. Sannan game da haɗin su kuma gwiwarsu da 'yan ɗariƙa, to ai dama haka ya kamata. Duk wanda yake ganin wannan a matsayin sabon abu ai yayi kuskure, domin 'yan ɗariƙa ba sa mutunta nassi ta fuskar aiki, sun fi mutunta mafarki da abin da shehunansu suka faɗa. Sannan su 'yan shi'a dama duk abin da yake dalilai a wurin Ahlus sunna to su ba dalili ba ne a wajensa. In nace Ahlus sunna ina nufin gamammiyar rumfa ta Ahlus sunna wacce ta haɗo da kowa da kowa, domin ba su yarda da cika alƙur'ani ba, ba su yarda da hadisai ba, suna da nasu. Sannan akwai abubuwa da suka zama darura ne na addini amma duk ba su yarda da wannan ba. To sai kuma ga musu saka zo. Shi sa aje sai na ga wani hoto da ya bani mamaki. Akwai abokina wani Bazallahi Nasiru Kabara, ina jin ka san shi. Sai na ga hotonsa da Masussuka. Sai na ce to wannan wani irin contradiction ne. Ga Sheikhul Hadis, shi ya naɗa kansa ya ce shine Sheikhul Hadis, shine malamin hadisi, ƙwararre ne shi a fannin hadisi. Ga kuma wanda ya ce hadisai ƙarya ne. To ta za a haɗu? To amma tunda abin rufin kowa so yake a rufa kowa asiri. Su yan ɗariƙa Ƙadiriya da Tijjaniya ai da faɗa suke, sun yi faɗa ma akan kabadu da sadalu. Amma zuwan izala sa suka haɗe don su yaƙi izala. To ba su iya ba, sai suka haɗe da 'yan shi'a don su yaƙi izala, su ma ba su iya ba. To yanzu kuma sun haɗo da 'yan ƙalaƙato. To roƙon da nake musu ko kuma tsoron da nake je musu, ko kuma ta je su haɗo da kiristoci su ce da a zo a yi maganin izala. To amma abin da suka kasa ganewa, shi Allah goyon bayan gaskiya yake. Haka ba wai shi haɗin kai ana yin sa akan abu guda ɗaya ne, shine wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wani suka ce hablillahi shine alqur'ani da sunna, wasu suka ce kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah, wasu suka ce al-islam. To da haka a nan ake haɗa kai a watsi bid'a, kaga an gama da yan ɗariƙa. A watsi masu zagin sahabbai da rena alqur'ani, an yi maganin masu baƙaƙen kaya. A watsi duk wanda suke rena maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne wa yan ƙalaƙato, sai haɗa kai akan qur'ani da sunna, a nan kaɗai ake haɗa kai.
To wai ba ga haɗin kan nan ya zo ba, ku kaɗai ne izala kuke neman bijire masu? Ku je gaba ɗaya a haɗe mana, tunda kalmar la ilaha illallah ta haɗa duka.
Wannan ba haɗin kai ba ne, haɗin baki ne. Haɗin baki ne. Don mutum ne yake tafiya akan ba daidai ba, sai yake so ku haɗa kai shi ya ci gaba da yin ba daidansa ba, kai kuma ka zira masa ido. Mu kuma Allah ya ce, manzo Allah ya ce mana man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bil lisani, wa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al iman. An ce mun ga munkari mu kauda shi. Ba munkarin da ya kai shirka da bid'a, to sai mu ƙyale su. Ba munkarin da ya kai zagin sahabbai da rena Qur'ani, sai mu ƙyale. Ba munkarin da ya kai rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rena sunnarsa, sai mu ci za mu haɗa kai da kai akan wannan. Duk wanda yake son a zo a haɗa kai, ai duk cikin mu kowa ya da Qur'ani, cikakken littafi ne. Kowa ya yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi saboda manzon Allah baya furuci da son zuciya. Kowa ya yarda da sahabbai ɗan aljanna ne. To mu zo mu haɗa kai akan Qur'ani da hadisi akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. In wannan ne mun yarda da shi, za mu haɗa kai da kowa akan wannan. Amma wannan ya je ya ɗauko shirkarsa, wannan ya ɗauko bid'arsa, wannan ya ɗauko zaluncinsa, wannan ya ɗauko rashin mutunci, ya ce mu zo mu haɗa wannan, to ba mu a ciki.
Wato ba kwa cikin wannan ziyara ta Masussuka, kar mu ga ya kai ma makamanciyarta kuma.
To ina ruwan biri da gada?
Yanzu idan ya zo ya kama ziyara, malam ba zai fito ya saurare shi ba matsayinsa na musulmi ɗan uwanka?
Ba zan saurare shi ba, zan saurare ba ruwa. Ai Masussuka ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne, saboda ya ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan ba musulmi ba ne. Sai ka yarda da Allah. Malamai suka ce abu uku In kai wa Allah shi ba kai manzon Allah sallallahu ba a irin matakinsa na bawan Allah, to wannan naka bi Allah ya ce wa aqimu salata wa atu zakka. In ka tsaye da sallah ka ki ba da zakka, to Allah ba zai karɓi sallar ka ba, ya kakka ma za a yi a musulunci. Da aka ce fa aminu billahi wa rasulihi, ku imani da Allah, ku imani da manzon sallama. In ka ce ka yi imani da Allah amma baka yi imani da manzon Allah sallama ba, to wannan imanin naka bai cika ba. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah, sai ce wa atiiur rasula. In ka je ka ne wa Allah da'a ta fuskar alqur'ani, ka wa manzon Allah da'a ta fuskar hadisi, Allah ba ruwansa da kai. Haka ni musassaka a wajena ba musulmi ba ne. Kuma da yau ina cikin gidana za a ce ga musassaka ya kawo min ziyara, in a saman bene nake ba zan sako ba, in a ƙasa nake ko ba zan fito ba, ba abin da zai haɗa da shi. Sai ya gama abin da zai yi tafiyarsa, sannan in fito in ci gaba da harkokina.
To muna godiya.
To ni ma na gode.